'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni Momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne da suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja, Ademola Adetokunbo. Kada ku manta, farashin mu duk irin na Kano ne.
Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment, muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Mu ne atamfa da leshi.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Zanayi ko dai kewa zanayi, kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse. Na rasa ya zan yi ne, na firgice. Rudani idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka, ji nake yi ba ni ba ce ba. Rudani, kun ganni na cikin rudani. Rudani, waiwa za ya so ni, in ji ni ma za na so shi, ya tausaya min ya bani, ya duba hali na ya bar shi. Wayo ina ta kuka, ya zana yi? Rudani, kukan zuciya yana da zafi, mai sa zuciya ta dinga zafi. Mene zanya in samu sanyi? Na san da cewa ina da laifi. Na saka ina a rudani, na jefa kaina a rudani. Ta yaya zan kauce rudani? Shikenan ya zana yo, ya zan yi ne in fita rudani?
Sai Allah na rudani, rudani. Babu magani gona, kai ke da magani. Komai ya sanani, na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni. Ina ta bayani, sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
Ya Excellency, sarikita marikita yanka raƙumi ka cikunna. Haɓar ya kowa haɗe ki ya kwana tsaye. Ragayar dutse ajalin mai ɗaki. Tuntuɓan kashi ba faɗi bara ya ɓaci.
Maganar ka dutse.
Waɗannan yara su ne wanda suka je taranka, wato wannan 'yan gani kashe kanka ne.
A dai.
Abin da aka ce wannan za su yi. Wannan shi kaɗai wakiltar mutane 100 yake. Wannan shi kaɗai wakiltar mutane 100 yake. Ya Excellency, Honorable Distinguished Senator.
Sanato, duk abin da ka ce a yi shi za a yi, ba wanda ya sai ana a dar.
Sai kai, honorable, sai kai, ko garin ba kowa. Ko ba sa so sai kai, ko mutum biyar suka zaɓe ka, ka riga da ka ci zaɓe, an gama alaji. Na rantse da sarkin da ya halicci kare. Ko idan mutum ya ce ba za ka yi ba, sai mun saka ya tarar da magabata.
Ba shakka.
Idan ka yi ka gama, ka karya kujerar alaji, daga kai ba kowa.
Wato Akibu, na ga alama ta waɗannan yaran tun daga muka taho ɗinnan daga airport.
Kyau.
Yadda suka yi dinga ƙoƙarin suka kare, ba su yadda wani mai mota ya zo kusa da convoy ɗin ba. Tun daga nan na ce wannan yaran gaskiya ka yi zaɓi mai kyau.
A haba malam. Ai.
To kuma kamar yadda ka sani ne.
Gaskiya.
Ni mutum ne mai saka alkhairi da alkhairi.
Haba, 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 Your Excellency.
Saboda haka dukkaninsu kowannensu zan ba da ₦100,000 kowanne Ka bashi shi da yaransa.
Ta kai ma A dole ne kai a
Wihu Alhaji. Ba kayansa, godiya muke Alhaji. Allah ne ya sassaka. Godiya muke Alhaji.
Allah saka.
Idan ka gama ka karya kujerar.
Allah saka.
Ba mutum ba kayansa.
Allah.
Duk wanda ya ce ba za ka yi ba sai mun balla gadon baya.
Fahad, barka. Barka da zuwa.
Yawa, barka dai.
Barka da zuwa.
Gashi ina tare da baki. Bismillah, ga je ka zo jira ni a falo. To, kamar da kuka gani, tunda na yi bako, don Allah Akibu, kar a manta. Sai a turo min da account number din nasu, kowanne zai ga 100,000 sa insha Allah.
Godiya muke honorable.
Sa yi ma, sa yi ma Alhaji, ga taka ya Alhaji, ala ƙara lafiya. Sai ka yi Alhaji, ko garin ba kowa, ka yi ka balla kujerar.
Aha, insha Allah. Assalamu alaikum. Bismillah. Fahad, ka gani ni da mutane na ko 'yan siyasa. Haka suke, ba abin da ba za su yi ba in ka ci su.
Gaskiya ne. Ina wuni?
Lafiya kalau. Ya aikin naka?
Wallahi alhamdulillah.
Madalla. Ka ji na yi maka kiran gaggawa. Ni da mutuniyar taka ne, Malika. Ka santa da rikici.
Tana kusa ma kenan.
Ok.
Mai dai, ya kake?
Lafiya kalau. Magana muke yi fa da baba, na ga kin shigo ba izini.
A gaya muku, wallahi ba guduwa ne ba. Ku yarda da ni, da na gudu ai ba zan dawo ba.
Ƙarya kike yi, guduwa kika yi, munafuka allamimiya. Hakkin raina ya dawo da ke. Wato kin zo ki leƙa shi ko ya mutu, ki je ki ci karanki ba babbaka. Eh? Allah ne ya tona asirinki.
Ni ina ganin kawai a kira 'yan sanda su tafi da ita.
Kada ku wulaƙanta ni. Wallahi ba ni da hannu a samuwar yaran nan.
Bakinta baya mutuwa. Tunda ta ƙi karɓar laifinta, ya kamata a kira 'yan sanda su tafi da ita.
Yanzu dai ba za mu yanke mata hukunci ba. Bai kamata mu yanke hukunci cikin gaggawa ba, ya kamata mu fara kiran Dr. Fahad mu faɗa mai ta dawo.
Kwarai kuwa, a kira Dr. Fahad domin ya san halin da ake ciki.
Kada ku tozarta ni.
Wato tuntuni so ka bar wannan aikin naka na wahala. Fahad, babu abin da ke tattare da wannan abin naka, baka da lokaci. San nawa ake biyan ka ne albashin?
Ai gara Daddy ka faɗa masa, saboda duka duka albashin shi ba zai wuce 500K ba. Abinda ko cosmetic ɗina na one week ba zai iya siya ba.
500,000, Fahad. To me za su yi maka? Yanzu saboda Allah Fahad, me 500,000 za ta yi maka? Eh? Kai kanka ba za ta yi maka wani abu ba. Ballanta ne ka yi ma wani a cikinsu. Dole ka bar aikin nan kaji.
A yi haƙuri baba, ina son aikina.
To idan har aikin kake so lalle ilalla kai sai ka yi aikin. Me zai hana ba zan sama maka wani aiki a ko cikin dai ministries ɗin nan ko kuma parastatals ɗin nan, at least inda dai ba sai ka yi wata wahala ba?
Exactly, Dad. Ni ma abin da na yi tunani, abin da ya kamata a yi tuntuni kenan. Tunda na ga alamar cewa shi ya fi son aikin wahalar.
Yeah. You heard her. Ko ga abin ta faɗa ba. Well, zan baka lokaci ka je ka duba ka gani a cikin waɗannan ministries ɗin, duk wacce kake so zan iya sa maka aiki a ciki, ko dai NNPC ko Central Bank ko FRIS ko kuma NCC. Duk wacce ka ji kana so ka yi aiki a ciki, yanzu sai ka dawo ka sanar da ni.
Afuwan baba.
Kar ka damu, amma dai ina so ka kalli magana ta da idon basira.
A matsayinka na wanda gidansu yake da arziki, ka taso cikin arzikin nan. Kuma za ka yi surkuta da distinguished senator of the Federal Republic. No, ba bai kamata ka tsaya kana wahala ba. Eh? Kana wahala akan abin da bai taka karya ya karya ba. Albashin 500,000 me zai maka? Ƙarshe ka je ka gano wannan wahala, kai kanka albashin bai amfanar da kai ballata ya amfanar da wani, ka zo ka tsufan nan da nan. No, please take a second thought. Pick your call, pick your call. Dogi.
Hello? Samira? Na ce in maganar madarar jariran ce, na saya, zan kawo, ina hanya zan zo da shi.
A'a, ba ita bace. Wannan matar da ta zo ta ajiye jariri ta gudu, ita ce ta dawo. Allah ya tona mata asiri.
Ta dawo? Ok, to ga nan, ga nan yanzu ina zuwa. Ina hanya zan zo. Eh, kar ku bari ta je ko ina. Ok. Afuwan baba, wallahi wani abu ne ya faru a asibiti. Babban al'amari ne, so ina son in je da Allah in ba damuwa. In tafi yanzu.
It's okay, to ina nan dai zan jira ka sai in ji. Gobe nake son koma insha Allah. Ina ji expecting in ji me choice ɗinka daga cikin wani abu na gaba.
To na gode.
Masha Allah.
Daddy, ka gani ko? Ka gani ko? Duk girman al'amari sai ya katse shi idan har aka kira shi daga asibitin nan na masifa. Shikenan ni yanzu zan ƙara rayuwata. Mijina ba shi da lokacina.
Kada ki damu, my daughter. Ai komai ya kusa zuwa ƙarshe. Eh? Idan ma takamarsa kwakwar aikin yake da ita, zan samu shi aiki a Abuja. Abuja zai tare gaba ɗaya. In fact, aikin ma sai ya ga dama zai riƙa zuwa. Kar ki damu, ya kusa zuwa hannu. Come on, smile. Smile for me, my daughter.
Thank you, Daddy.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, dinnan nan fa an riga an fara. Ko ke? A a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Hey, salamu alaikum. Kana buƙatan kayan mata da maza masu kyau da kuma inganci? To maslaha ta samu a Shopping Hub. Muna da atamfofi Manya da ƙanana, laces da lafaya, muna da takalmi da jaka, muna da kayan yara ɗinkakku, sannan kuma muna da kayan kicin na mata kyawawa. Ga turare mai daɗi, akwai humra, akwai turaren wuta, akwai rif, and so sai dai kun zo za ku gani. Akwai kayan kwalliya, akwai sarƙoƙi, awarwaro, zobuna da kuma frames. Kayanmu sababbi ne, ga inganci ga kuma sauƙi. Ina ne Shopping Hub? Adireshinmu yana kan titin Zoo Road, opposite Unity Bank, number 4, Sky Shopping. Muna aika kayanmu a duk inda kake. Mun yin oda, ku tuntuɓe mu a 070 66 13 25 26.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa, kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga Raba Gardama ki kama.
Raba Gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
To Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce Raba Gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum ya ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke gaya musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Ni yarinyar nan za ta yi mu haka? Yanzu har ya kai lokacin da yarinyar nan za ta karya man doka, ni za ta ɓoye ma inda ta je?
Dan Allah baba, kai haƙuri. Ni yanzu haka ma ina tunani ko gidan ƙawayenta ta biya. Ka san mata da sabgar ƙawaye.
Ƙawaye? Ƙawaye in kafa mata doka, har akwai wasu ƙawaye da suka fi ni in kafa ma yarinyar nan doka, ta karya doka ta je? Me za ta je ta ɗauko a cikin darewar hakan?
Ni ma hasashe nake, ban tabbatar ba, amma yanzu ka yi haƙuri, bari in kira ta a waya.
Kiranta a waya? Wani kar ka kira ta a waya, kar ka kira ta.
Baba.
Na gaya ma kar ka kira ta. Wannan ba matsalar ka bace ba, kar ka kira ta, ka bar ni da ita.
Sai dai tun daga yanzu kun tabbatar ba guduwa zan yi ba. Amma da Allah ya bani na ga jaririn nan, saboda shi na dawo. Saboda hali yake ciki.
Kun ji munafuka.
50 ne.
Ke malama, a barikin da yake takama da ita, me ba mu sani ba, ba abin da za ki gaya mana da ita don ki yaudare mu.
Wallahi ba yaudarar ku zan yi ba. Na dawo ne don na san halin da yake ciki. Don na san idan har ya mutu Allah ba zai bar ni ba.
La ha'ila illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji makirar yarinya.
Na rantse da Allah, idan ba ki gaya man inda Fatima ta fita ba, zan sake ki a gidan nan, za ki bar man gidana.
Malam, wallahi abin da na gaya maka ɗazu ni ma haka ta gaya min. Ca ta Mubarak ne ya zo gurin ta, wallahi shi.
Ƙarya kike yi, kullum haka kuke gaya min. Ku haɗa baki tare da ita a ci man mutunci, a yi man wulaƙanci. Wallahi ki gaya man inda ta je. In ba haka ba, dan wannan wulaƙanci da tozarci da cin mutunci ya ishe ni a garin nan.
Wallahi malam, ba ƙarya nake maka ba. Malam, in ne maka ƙarya me zan tsinta a ciki? Wallahi abin da na gaya maka shine gaskiyar magana.
To ki je ki nemo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ki je ki nemo ta.
Hello Fatima. Kina ina yanzu?
Ya Mubarak, ina asibiti.
Asibiti? Wani asibiti kuma, me kika je yi?
Ka yi haƙuri, na koma duba jaririn nan ne, ka yi haƙuri.
Me? Wajen jariri kika koma? Kin yi hauka ne, Fatima? Kin ga, gaya min wani asibiti ne, yanzu zan zo.
Ina Zahir Hospital na Jambulo Third Gate.
Kai? Yarinya tana da hankali kuwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Yawwa doctor, ga ta nan ta dawo munafukar. Hakki ya dawo da ita.
Me yasa kika gudu?
Wallahi ba guduwa ne. Wallahi tallahi ba guduwa ne ba.
Ƙarya kike yi wallahi.
Sake ta, babu marka.
Za ta iya gudu fa wannan yarinyar.
Na za ta gudu sake. Ta gudun mana. Sake ta. Ba ki kyauta min ba. Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Na amince miki amma kika ci amana ta kika gudu. Yanzu me ya dawo da ke asibiti?
Wallahi ba guduwa na yi ba. Na tafi ne saboda bayan da zan yi. Kuma yanzu na dawo na so halin da jaririn nan yake ciki.
Likita, wannan yarinya ba za ta taɓa faɗan gaskiya ba. A kira 'yan sandan kawai a tafi da ita. Idan ta ji matsa za ta faɗi gaskiya.
Ka dawo kenan.
To na dawo, sai aka yi yaya?
Sai ka bani wayar mutane da ka sata.
Kamar ya wayan mutane? Ke, ni fa babu wayar wani wanda na ɗauka, na gaya miki.
Ka fi kowa sanin akan wace waya nake magana. Don haka tun wuri ka bani wayar mutane. Don sun riga da sun gane kai ka satar musu waya. Kai yanzu uba, saboda tsabagen rashin zuciya, satar taka ta wuce titi, ta dawo cikin gida. Ni baka bar ni da waya ba, ko yar torchlight ban isa na riƙe ba sai ka sace shi. Shine yanzu kuma zaka ɗauki abin mutane saboda ka sa ni cikin masifa da bala'i? Ban waya.
Ke Jinjin, ya ishe ki, kar ki kai ni bango. Kin san ni, na rantse da Allah ba wani kirki ne da ni ba. Zan iya manna miki.
Wallahi kai ka ɗauka kuma sai ka fito da shi. Halinka ne ban sani ba uba. In dai akan satan waya ne, wallahi ko a lahira aka tambaye ni ka sata, zan ce eh ka sata. Kes ɗinka guda nawa ne a police station? Kar ka manta fa har gidan ɗanka da ka sha zuwa akan satan waya. Shine yanzu zaka lallaɓo ka zo ka ɗauki abin mutane ka sa ni a masifa. Tun wuri ka bani wayan mutane wallahi.
Allah malama gafara da wannan hannun naki busasshe ne kamar na gawa. Na rantse da Allah idan baki ɗauki hannun nan ba sai na mai ɓallar rake. Ke fa gaba ɗaya na lura da ke a gidanku ba a baki tarbiyya ba. Ki bi ni a hankali.
Kai yanzu har za ka yi maganar tarbiyya uba? Ai gara ni rashin kunya aka koya min, kai kuma sata aka koya maka. Ɓarawo kawai.
Ni ke faɗawa haka?
Me za ka yi?
Ni fa dakta ban ga amfanin a tsaya ana sauraron ta ba. Kawai a kira 'yan sanda su zo su tafi da ita kamar yadda babu markataci.
Fatima.
Yawa yamma. Don Allah ka zo ka yi musu bayani. Na yi na yi na yi da su sun ƙi yarda da ni. Ka gaya musu abin da ya faru.
Duk da ban san abin da take gaya muku ba, amma na san cewar tana fahimtar da ku cewar Wannan jaririn da ta tsinta ba ita ta haife shi ba. Ni ne wanda zan auri Fatima. Sunana Mubarak. Fatima ta tsinci jaririn nan ne, wanda sanadiyar tsintarsa ta samu cikin tashin hankali da damuwa. Kuma dalilin tafiyarta da ta bar shi, mahaifinta ne ya kira ta akan yana son ganin ta nan take. Kuma kun sani idan har bata je kiran mahaifinta ba, komai zai iya faruwa.
To amma me yasa za ta gudu ta ban mana shi? Me yasa ba ta ɗauke shi ta kai shi gurin 'yan sanda ba? Ko gurin mai unguwa ko gidan marayu? Ko an gaya mata nan gidan marayu ne?
Ba inda ba mu kai shi ba. Tun daga police station har mai unguwa muka kai wa shi, amma ya ƙi karɓar shi. Duk wata hanya da kuka san cewar za a bi don mu kai jaririn nan mun bi shi. Ko da ta tafi ta bar shi, dole ce ta sa ta bar shi. Domin mahaifinta ne ya kira ta ya ce sai ta je gida dole. Kun ga ku dole ta tafi ta bar shi. Domin in ba ta tafi ba, mahaifinta komai zai iya faruwa da ita. Kuma kawai sai ta bata wa mahaifinta akan wani jinjirin da ba ita ta sake shi ba.
Amma ya kamata a lokacin da za ta tafi ta sanar da mu. Bai kamata ta zo ta tafi ta bar mu a cikin damuwa da tashin hankali ba.
Wallahi ba guduwa na yi ba. Idan da a ce na gaya muku ba za ku bari na tafi ba. Kuma idan har ban koma ba Abba zai iya tsine yau. Tun da na tsinci jaririn nan ban sake ganin fara'a a fuskarsa ba. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min damuwar da na sa ku a ciki. Musamman kai Fahad. Sorry.
A kowace rana, farin cikin iyali na farawa da zaɓi mai kyau. AA Rano Rice, zaɓaɓɓiyar shinkafa mai inganci. Mai ƙanshi, mai ɗaukar ido, wadda aka tanada domin ta baka sakamako mai kyau a kowane girki. Da zarar ta dahu, sai ta fito da tururi mai armashi, irin shinkafar da ke ƙara armashi a kowace liyafa. Lokutan da suka fi daɗi shine lokutan da iyali ke haɗuwa a teburi ɗaya suna rabon farin ciki tare. A kowace loma za ka ji ɗanɗanon inganci. AA Rano Rice, zaɓin iyalan da suka san inganci, daɗi da farin cikin da ke haɗa kowa a teburi ɗaya.
Gurin ne ya yi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, kun ga best to. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta duku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina. Kana neman gida mai inganci ko kuma fili a guri mai albarka?
To ka zo inda ya dace, Elite Cycle Homes Limited na gina gidaje na zamani masu inganci, ƙarfi da tsaro.
Muna da filaye da za mu iya gina muku gidaje na zamani kamar duplex mai biyu, mai uku har ma da mai huɗu.
Filinmu na kan titin Airport Road kusa da Iban Estate minti 14 ne zuwa filin jirgin sama, sannan minti 15 ne zuwa Central Area.
Akwai kuma filaye masu girman 150, 250 da kuma 500 square meter.
Farashin fili mai girman 500 square meter yana fara daga naira miliyan 35 kacal.
Muna da tsarin biyan kuɗi mai sauƙi. Za ka iya biya a hankali ko kuma ka biya ga baki ɗaya.
Sannan gurin biyan za ka iya farawa daga 25% ko 30%, sannan kuma za ka iya biyan sauran kuɗin a cikin shekara 2 kacal.
Haka kuma muna da estate a Galadimawa kusa da babban titin airport. Kuma tafiyar minti 5 ce kacal zuwa Central Area.
A can muna da filaye masu girman 500 square meter a farashin naira miliyan 100 kacal.
Ko za ka zuba jari a filaye masu daraja? Elite Cycle Homes Limited, muna gina gidaje kuma muna gina makomanka.
A Elite Cycle, aminci da gaskiya shine ginshiƙinmu.
Haba, ni na gaji da sa wannan kati. Kullum sai ka yi cacan katin ₦100, amma ko dawo maka ba sa yi. Kamar fa kuka nake ji a can gidan. Bari dai in je in gani wa idona in ga abin da ake ciki. Ai sai fa na ji. Ba a yi ba mu ba. A'a, ya tabbata ashe hasashen da nake yi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Bari in je in gane wa idanuna abin da yake faruwa.
Wai ina dajin ta yi ne? Ni fa wannan wai ta dame ni da ƙara. Gashi ni ba iya kashewa ne ba.
Na rantse da Allah dole Fatima ta ban man gidana. Tunda zan kafa ma Fatima doka ta karya, wannan ya nuna ni ba ubanta ba ne ba.
Haba malam. Malam, idan Fatima ta bar gidan nan ina za ta je? Bai kamata a kan wannan laifin ka yanke mata wannan hukuncin ba malam, kai haƙuri dan Allah.
Ke kike ganin wannan ba laifi ba ne? Wannan laifi na tozarci da ɓata suna a gari? In Fatima kaɗai na haifa a garin nan dole yau ta bar gidan nan, balantana ba ita kaɗai na haifa ba. Ina da 'ya'ya maza wanda suke man biyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illa.
Wannan ba sauran kayanta ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Adnan, me yake faruwa kuma? Maimuna, Maimuna. Wai me yake faruwa ne kuma? Ha. Wannan ba akwatin Fatima ba ne? Wai ma ina Fatiman take ne? Haba Maimuna, wai menene abin tashin hankali ne? Haba Maimuna.
Wannan ba sauran kayanta ba ne?
Haba dan Allah, ki daina kukan mana haka. Ai ni da ke ina ganin duk abu ɗaya ne. Fataloli ne muke tare, idan wani abu ya samu ɗayan mu, ai ya same ka. Dole mu tare mu rufa ma junan mu asiri.
Ladi, wai dama nan kike cikin daren nan maimakon ki zauna a cikin ɗakin ki?
Haba malam, ya za a yi in kwanta? Ina daga ɗaki ina jin kukan Maimuna. Ta ina hankali na zai kwanta in samu bacci? Kuma yanzu na zo ina ta Maimuna.
Me yake faruwa ne to? Me kuma ya faru? Da Allah kun gowa ki tun da sai faman kira ake ni ta dame ni da ƙara. Bara in je in ji yayin me yake faruwa.
Dole ta ban man gidan nan. Wannan su ne dai kayan da ta mallaka a gidan nan ko? To ta kwashe kayanta ta fita. Ban buƙatar ta a gidan nan.
Yaya, wai dan Allah me yake faruwa ne?
Duk na yarda da abin da kuka faɗa. Shi yasa ma na shigo da ku ofis ɗina saboda na ga ma'aikatan nan sun fusata sosai. Zan yi muku wani taimako guda ɗaya. Zan bari ku tafi da ita. Ba zan kira mata 'yan sanda ba kamar yadda abokan aikina suka buƙata.
Na gode, doctor. Thank you.
Amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Dole ne kafin na bari ka tafi da ita, za ta rubuta undertaking. Za ta rubuta full details ɗinta yadda idan ta tafi mun tabbatar da cewa ba a taɓa ta ba. Za mu nemo ta, za ta zo a ci gaba da case da sanda ake so za ta dawo.
Shikenan. Za mu bi duk wani tsari da ka ce mu bi. Amma yanzu Allah ka taimaka ko hannu ne ta sa mun yadda da kai, kai sai ka ji rubutun da za ka yi, mu dai mu wuce. Don jiranta ake wallahi, gidansu suna cikin damuwa.
Cike details ɗinki.
Gashi yayi.
Kin tabbatar dai komai da kika saka daidai ke ko?
Mataimako?
To shi ke.
Likita, mun za mu wuce.
Alright.
Allah.
Allah ya kiyaye.
Ya Mubarak.
Me kuma?
Ta Allah mu je mu duba halin da jaririn can yake a ciki.
Amma dai kin san baban ki yana can gida yana jiran ki ko? Kuma kin san yana cikin damuwa. Shi ne za ki yi wannan banzar maganar? Kin ga ni zan wuce. In kin je gidan ki gaya mai abin da za ki gaya mai.
Ya Mubarak. Ya Mubarak. Ya Mubarak.
Me ya dawo da ke to?
Jaririn ne ko idona na rufe sai na dinga ganin shi, shi yasa na dawo na gani ko a raye yake ko kuma a mace.
Wai ko anya anya wannan jaririn iya tsinta shi kai kuwa? Na ga soyayyar da kike nuna mai ta yi yawa, me yake faruwa ne?
Me kake nufi? Ban gane ba.
Fatima, irin soyayyar da kike nuna wannan jaririn ta fi ƙarfin a ce iya tsintarsa kawai kika yi. Ni yanzu zuciyata ta fara rawa. Me alaƙar ki da shi? Saboda ni gaskiya yanzu ban yarda da ke ba akan sabgar wannan jinjirin. Ki gaya min gaskiya, me alaƙar ki da shi?
Ashe akwai ranar da za ta zo ka kasa yarda da magana ta. Yanzu kai ma kana tunanin cikin shege ne na haifi jaririn nan.
Da Allah bar maganan nan, to mu tafi, kin san babi yana can yana jira. Mu je kawai. Ki zo mu.
Yaya, ni dai yanzu abin da nake so dan Allah ka yi haƙuri. Bai kamata a ce an yanke hukunci cikin fushi ba. Ya kamata mu jira mu ga ya halin da Fatima take ciki. Shin tana lafiya ne ma ko yaya? Ladi, dan Allah ki daga wayan nan. In ba za ki daga ba ki fita. Tun da zuwa sai ƙara take ta yi? Yaya, dan Allah ka mai da kayan nan. Mu jira mu ga dawowar Fatima tukunna.
Amma Iliya, kana jin abin da na gaya maka. Yarinyar nan da kafa ta fita ta gaya wa mahaifiyarta cewa Mubarak ke kiranta.
Abula, me yake faruwa Abula? Ki faɗa min mana. Ba fa kuka za ki tsaya kina yi ba.
Amma ina tun ɗazun nake ta kiran ki kin ki ɗauka min waya. Inna ko so kike uba ya kashe ni ne?
To ai Abula, ba ki gaya min abin da ya faru ba. Ki gaya min mana me ya faru.
Inna, uba ne ya kama ni yana ta duka na, inna, kamar zai kashe ni. Yanzu ma da kyar na samu na guto na fito daga gidan. Yanzu haka ma wayan maƙota ne da na saba ara, shine na ara na kira ki. Inna, wallahi inna, tunda kika ce kar in sake in yo yaji, Allah inna, ba zan ƙyale uba ba, wallahi sai na fasa mishi kai ko kuma in samu in illata shi kafin in baro gidan.
Wai so kuke ku tona min asiri ne, eh Abula? Wallahi na sani duk abin da yake faruwa laifinki ne. Laifinki ne, na sani. Ai dama sai da na ce miki idan uba ya dawo gidan karki yadda ki sake ki kula shi. Duk haukan da zai yi a tsakar gidan. Karki yadda ki kula shi. Wai so kuke ku tona min asiri ne? Eh? Yanzu kina ji na? Ki bari. In Allah ya kai mu safiya, insha Allah. In Allah ya kai mu safiya, zan zo gida, zan zo in same shi mu yi magana. Kar ki yadda ki kula shi.
Inna, ba inna, inna, ina gaya miki duka ya yi min fa, inna.
To sai me? Sai me dan ya da keki? To shikenan, ai sai ki dawo din. Ki dawo gidan mu zauna ki ja min abin kunya. Yanzu wayan nan da na wuce ina yi, gashi nan yan gulma da munafukai sun sa min ido suna ta kallo na su ji me nake yi. Kin fi san mun komai muke a unguwar nan idan jama'a akan mu ne. Kullum fa ina gaya muku, ku rinka godiyar Allah. Ku rinka godiyar Allah da ya baku mazajen da kuka aura. Yanzu ba ga 'yar uwanku Fatima ba? Eh? Tana zaune mijin ma babu, auren yaƙi zuwa? Ana ta fama da ita? To maganan da nake gaya miki yau ɗin nan ma babanta ya kore ta a gida. Ya ce ta fita ta bar mishi gidan shi. Ki tabbatar wannan wayar da kika aro kika kira ni da ita kin mayar musu da abin su. Dan kar ya zo ya kuma sacewa ya bar mu da masifa.
Abin gurin nan yayi kyau, Your Excellency.
A'a, ba na gaya miki ba.
Ni ban ɗauka zai kai haka kyau ba.
A'a, babu abin da babu.
Your Excellency. Me ya kawo kuma talakawa gurin nan irin waɗannan?
Yo ai IAA Giwa Nigeria Limited ai ta kowa ce, talaka da mai kuɗi, mai mulki da mara mulki. Abinda baki sani ba. Tun kafin in hau kujerar mulki, kayan lefanki kaf da na haɗa da akwatunan da abayoyin kaf a IAA Giwa na haɗa su.
Excellency, kin ga best to it. A'a. Your Excellency, kaga har 'yan fim suna zuwa nan.
Ba na gaya miki ba? A shiga a duba.
IAA Giwa gidan akwatuna
da abayas masu capacity. Muna nan a Katsina a IBB Way kusa da Mobile Station, ko kuma ku same mu a nambar waya kamar haka.
Katsina ta Dukku ɗakin kara, IAA Giwa sun faduro cikin garin Katsina.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Yawwa, wai da Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Assalamu alaikum.
Fatima, daga ina kike? Na ce daga ina kike?
Baba, tare miki.
Kaman yaya tare kuke?
Baba, ba ta da laifi. Lokacin nan turo a kiranta, sai aka yi min kiran gaggawa na tafi gidan Sahura, ba ta da lafiya. Already kuma na kira ta na gaya mata cewar na wuce gidan Sahura. Ni kuma ban san cewar ta wuce gidan Sahurar ba, sai na dawo sai na kira ka. Ko kuma daga bisani sai gata. Shi yasa na ce zan zo in maka bayani don ka samu gamsuwa, zuciyarka ta daina shakka. Wannan yarinyar ba ta da laifi.
Me yasa lokacin da zaki fita baki gaya min ba ko mahaifiyarki?
Na ji tsoron karkace ba zan fita ba ne, shi yasa. Na da Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
To daga yau in kika sake fita a gidan nan ba tare da izini na ba ko izinin mahaifiyarki, za mu samu saɓani da ke. Kin ji abin da na gaya miki? Mubarak, ka tafi gida, dare yayi. Na gode, Allah saka da alheri.
Shikenan baba, a kwana lafiya. Umma, sai da safe kawo. To kawo, tashi lafiya.
Ya to alhamdulillah.
Na.
Ni ma bari an tafi gida an kwanta.
To.
Eh.
Iliya.
Na.
Na gode.
Sai ba.
Ni ma bari in je in kwanta.
Sai da safe.
Allah ya ba mu alheri.
Maimuna, sai da safe. Maimuna.
Rudani. Babu magani gona, kai ke da magani. Komai ya sanani na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni. Ina ta bayani sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
Ni kam yaron nan ban san me zan maka ba. Na haɗa maka madara ka ƙi sha. Ban san me zan maka ba kuma. Hajiya, baki bacci ba kenan?
Eh wallahi. Na kasa bacci, ina ta tunanin yaron nan. Amma me ya same shi? Kawo shi.
Wallahi ban san me yake damun shi ba. Kin ga likita ya je ya sayo madara, ya haɗa min da fida. An je an dafa min ruwan zafi, na haɗa na bashi, wallahi ya ƙi sha. Kina ganin wannan yaron, kin san kukan nono yake yi.
Yanzu kina nufin kenan ba sai karɓi madarar ba?
Ya ƙi karɓa, ba yadda ban yi da shi ba. Hajiya, wai nono kike bashi ne?
Mala Ashiru, Mala Ashiru.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Madalla.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Ashe ka zo masallaci?
Wallahi aje yake a makare na zo.
Allah sarki.
Wallahi.
Ai ni sahun baya na samu da yake na makara.
Allahu akbar.
Eh.
Ni ma sau na uku na samu.
Na'am.
Na yi tunanin ashe baka zo ba, zan bi ka ina idar da sallah har gida domin akwai matsala.
Akwai matsala kuma?
Ƙwarai da gaske.
Menene wannan matsalar?
Yarinyar nan yan wajen Malam Adinani fa ta je ta yadda jaririn nan.
Yanzu ta da jaririn nan? Yanzu duk maganar da aka yi a gaban mai unguwa aka yi ta ba. Da mahaifinta da babarta da ita da aka yi maganar nan, yanzu duk ba su ɗauki wannan shawarar ba. Amma kai ku a ina ka ji wannan labari?
A gurin ɗan inna mai tsire.
Ɗan inna mai tsire?
Ƙwarai kuwa.
To. Amma abin da ban fahimta ba, shin ba can titi ta je ta yadda jaririn nan ba? Amma mutane ba su yi magana ba?
To, muna musulmi ba mu ɗauki irin wannan mataki ba, ai sai Allah suka mana da wani bala'in.
Kaga, kawai ka wuce mu je gidan mai unguwa mu sanar da shi wannan al'amari.
Ai yana cikin masallaci bai fito ba, domin na gan shi a sahun gaba dab da liman.
Mai unguwan?
Ƙwarai da gaske.
Ka gan shi nan ma ya fito. Ranka daɗe.
Ranka daɗe.
Barka dai. Na gajiya. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Madalla.
Madalla. Yanzu muke shirin mu je gidanka, ashe kana masallaci kai ma baka fito ba.
Eh, haka ne, ina ciki, me ya faru?
Ya za ku tari yallaɓai daga fitowar sarka masallaci da asubahin fari? Idan magana ake so a yi da yallaɓai, a bari ya je gida ya fito a tare shi a fada.
A ƙyale su. Ina jin ku, me yake faruwa?
Ranka daɗe. Yarinya ne a gidan Malam Adananu. Ta faje ta da jaririn nan. Bayan kuma an yi magana a gabanka da mahaifinta akan za su ci gaba da riƙe yaron nan.
Wallahi kuwa saboda tsabar rashin imani shi yasa muka ce za mu je gidanka mu faɗa ma domin mun san baka sani.
A'a, na san maganar.
Me ka ce ranka daɗe?
Yallaɓai ba baya maimaita magana, abin dai da ka ji shi kenan.
Ranka daɗe, amma ta yaya za a bar wannan abu ya faru a yadda ɗan mutum kamar ɗan kaza?
Ai ko ɗan kaza ba za a yadda shi haka ba. Ballantana ɗan mutum. Magana fa ta gaskiya ranka daɗe, hakan fa bai kamata ba domin akwai matsala fa. Muna da yara fa 'yan mata. Kuma irin wani abu yana faruwa za su iya jin komai da ake ciki. Ya za mu da tasu tarbiyyar?
A'a, ku dakata. Duk mutumin da ya gaya muku wannan labarin, to ya gaya muku ba daidai ba. Domin kuwa wannan yarinya asibiti ta kai shi. Kuma da ta kai shi asibiti na tabbatar su za su sada shi da inda ya dace, gidan rainon yara. Shi yasa ma da na ji magana ban daga hankali na ba.
Amma ranka daɗe, kana da tabbacin haka? Ka san bakariyar mutane. Za ta iya yadda shi a titi kuma a ce da shi haka.
Dakata da Allah. To shikenan, tun da ba ku yadda ba, yanzu sai ku je ku nemo shi, ku dawo da shi. Amma in kun dawo da shi sai ku kai shi gidanku, ku sa shi a cikin iyalanku a riƙe ko? Dan ni ba zan riƙe ɗan wani ba.
Gaskiya ne yallaɓai, wannan ƙarawa kai nauyi ne.
Yallaɓai, da me zaka ji? Da kiwon dabbobin gidanka ko da kiwon ɗan mutum da aka haɗa ka da shi?
Rabu da su.
Aikin banza, aikin wasu. Ya za sa mutum a gaba da asubahin fari.
Ranka ne.
Kon gari bai waye ba.
Fatima, jiya na ganki cikin ruɗu, shi yasa na ƙyale kika kwanta. Ki faɗa min gaskiya. Jiya ina kika je? Ban yarda da magana da Mubarak ya gaya min ba.
Tabbas Umma, Mubarak ya faɗi abin da ya faɗa domin ya kare ni. Amma asibiti na koma gurin jinjirin nan. Na kasa haƙuri. Amma Mubarak bai bari na gan shi ba. Ban san halin da yake ciki ba. Ban sani ko yana samun lafiya ko akasin haka. Kuma ki haƙuri, na kasa cire shi a raina.
To ki haƙuri, ki daina kukan haka. To ki daina kukan haka, ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai mun makara. Kairiya. Kairiya. Ki maza ki fito daga cikin bayin nan. Mun riga mun makara, in samu ni ma in yi alwala. Subhanallahi. Lokacin ba wuya. Kairiya. Ko ba ta cikin banɗakin nan ne? Ina yarinyar nan ta je? A'a.
Abin da Allah ya yi daidai ne. Abin da Allah ya yi. Ita dai jarabawa ba ta tsallake kowa. Ni ma gani Ta kusan na yi.
Kairiya. Kairiya. Kairiya.
Ta. Hello, sir. You're welcome, sir.
Ya aikin naku?
Alhamdulillah, sir.
Masha Allah.
Hello, sir.
Komai lafiya ko ba wani abu?
Lafiya lau, sir.
DC ya shigo?
A'a, ina ga bai dawo daga tafiyar da ya ba, ranka ya daɗe.
Okay. A babu wani babban case ne da aka kawo?
Yes, sir.
Na Ka crime diary ɗin.
Akwai. Okay, sir.
Let me see.
Yawwa, gashi nan, sir. Yawwa.
Amin alaikum assalam.
Sannan ku da aiki.
Ranka daɗe, sannun ku da aiki.
Barka, ina gajiya. Lafiya ne?
Ranka daɗe, ƙara muka kawo gurinka, ko in ce rahoto muka kawo. Wata yarinya ce a unguwarmu ta haihu. Suka haɗa baki da iyayenta, suka je suka yadda wannan jariri.
What?
Gaskiya ne.
Aka yada jariri?
Hello? Hello?
Yauwa Daddy, baka samun kuɗin ba.
Hello?
Daddy, baka samun kuɗin ba.
Kai, wani irin naci kake da shi ne haka? Baka gani abin da nake ne?
Dadi, lafiya kuwa? Ba mu taɓa ganin ranka ya ɓaci haka ba.
Ki bari kawai, kaya ne fa na yi oda. To ina ganin suna nema su yi kuskure su kai mun ƙasar da ba Najeriya ba. To shine nake ta ƙoƙarin yadda zan yi na same su.
Dadi, dama akan wannan ne matsalar ka? To ai akwai hanyar da zaka same su cikin sauƙi a waya.
A to indai haka ne, bari in zo in ji.
Dadi, za ka iya magana da su ta hanyar Smile Boys da Alpha, Ratel da kuma Kirani.
Ba fa a Najeriya fa suke ba, a ƙasar waje fa suke ba.
Duk inda mutum yake a duniya za ka iya magana da shi ta wannan sabis ɗin.
To amma shi wannan a ina ake samu kenan?
Sirrin shi ne manhajar Dataway.
Dataway?
Dadi, ba iya fa wannan ba, suna da data mai sauƙi mai inganci.
Dadi, ka jarraba manhajar Dataway, za ka ji daɗin ta.
Ku garzaya Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Dataway.
Idan kun sa kuɗi a manhajar Dataway, babu charges ɗin ko sisi.
Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani dukka za ku same su ne a manhajar Dataway, wadda su dama musamman an tanade su ne domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
A manhajar Dataway za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya subscription na cables ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes.
Sannan za ku samu katin kira akan farashi mai sauƙi.
Za ku iya duba sakamakon jarrabawa kamar WAEC ko NECO.
Ko da kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya maida shi ya koma kuɗi a wannan manhajar.
Muna da ma'aikatan da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku.
Dataway, sauri da inganci.
Mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi 1,200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutane da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau ba akwai lambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala. So akwai team ɗin karta kwana.
Zai manna hauka ya saka min ƴan uwa ta WhatsApp don wulakanci ta WhatsApp.
Ina ka taɓa ganin an yi saki ta WhatsApp?
Gashi nan, dusa ce a kunnen ka, gashi ina faɗa kuma. Gashi kuwa.
Ni ba
Kar ka nuna min hannu wallahi. Wa za ka nausa? Wallahi in naushe kai ma.
Haba, haba, haba bayan Allah, haba. Me haka? Ya kuna da ta kuma a cikin unguwa kuna irin wannan abu? A yi haƙuri, a huce haka, a huce haka. Duk abin da ke faruwa ina zaune a nan ina kallo har zuwan ku ina gani.
Kira shi, kira shi, kirawo shi.
Ai tun jiya nake ta neman shi, tun jiya da dare application data ya ƙi buɗewa.
Amma ke wace irin data kike amfani da ita?
Tsallake data ne.
Haka kawai kina zaune za a kama a tsallake da ke? Me kake amfani da irin waɗannan kamfanonuwa marasa inganci? Ga kamfanin Comfort Data wanda zaki amfani da data ki hankali kwance. Yau gashi na buɗe miki wasu wajena.
Ya ji
Kira shi. Kira shi video call.
Hello babe.
Gashi na ana ma magana.
Ina ta ƙoƙarin samun ki a waya ban same ki ba.
Kai, kai, ni ne ba wata baby bace, ni ne. Me Indo ta ma ka sake ta?
Subhanallahi baba, saki kuma? Magana muke a waya shine nake ce mata na saka miki ragamar gida tunda yanzu ni bana ƙasa, ki ci gaba da gudanar da abubuwa na gida, in za ki je asibiti da sauransu. Ina ga shine ta ji kamar na furta kalmar saki. Eh, amma ba saki ba.
Ɗan samari, ita wannan da ka haɗa musu, ita wace irin data ce?
Tabbas idan ana magana da kamfanin data mai inganci da ƙarko, Comfort Data ba su da na biyu.
Ku sauke application ɗin Comfort Data a cikin wayoyin hannunku domin ribatar sauƙi da kyakkyawan tsari.
A manhajar mu ta Comfort Data ba iya data muke cinikayya ba. Katin waya,
Biyan kuɗin TV kamar su GoTV, StarTimes, DSTV da sauransu.
Biyan kuɗin lantarki, harkokin ilimi da kuma gajerun saƙonni na bai ɗaya. Sabis na murya da kuma manual funding.
Lambar katin waya da kuma airtime to cash cikin sauƙi. Ma'ana, idan ka sa kati cikin kuskure, Comfort Data za ta maida maka shi kuɗi.
Comfort Data shine ƙarshen magana. Za ku iya sauke shi a wayoyin hannunku na Android a Play Store da kuma Apple Store akan wayoyin iPhones.
Comfort Data, kyakkyawan tsarin data mafi inganci da rahusa.
Rudani.
Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka, ji nake yi ba ni ba ce ba.
Rudani.
Kun ganni na cikin rudani.
Rudani.
Waiwa za ya so ni, in ji nima za na so shi, ya tausaya min ya bani